Masu kallonmu da sauraronmu, muna a nan hedikwatar hukumar Human Rights da ke a nan Gusau, wato Kambari Plaza, Gusau, jihar Zamfara, inda za mu tattauna da wannan baiwar Allah da kuka riga kuka san labarinta, wato Ikilima, wadda aka yi ƙoƙarin za a haɗa ta da wani dattijo ɗan shekara 65, wanda ta yi iƙirarin cewa dai ko dai ta kashe kanta ko ta kashe wannan bawan Allah, saboda tana da wanda ta kaso. To bayan dai duk bayanai da kuma bidiyoyi da muka ta fitan muku da su kwanakin baya, Allah ya sa yanzu wanda take so in shi za ta aura. To amma kuma akwai matsaloli na kayan ɗaki da ita Ikilima take fama da su. Za mu so mu san sunanki.
Sunana Ikilima.
To ga ki a hukumar Human Rights, ko me ya ƙara dawowa da ke?
To, kusan in ce dai ba abin da zan cewa illa Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya ba su abin da suke so. Na dawo ne akan maganar auren da za a yi man, kuma sai ga shi Allah ya hukunci in auri wanda nake so. To, sai ga shi kuma yanzu an ce za a saki lamba akawun, duk wanda dai yake da taimako zai iya taimakawa akan kayan ɗaki.
To yanzu kayan ɗaki ne baki da su, kina buƙatar mutane su taimake ki da kayan ɗaki ko kuma abin sayan kayan ɗaki.
To, duk dai abin da Allah ya hore.
To masu kallon mu da sauraron mu, Ikilima gashi za ta ba da account number ɗinta domin a taimaka mata da kayan ɗaki ko kuma abun sayan kayan ɗaki ga wanda Allah ya hore mawa. To za mu so mu san wane account ne za ki bayar.
Ikilima Ismail. Fidelity.
Fidelity Bank.
69.
69.
76.
76.
2 28.
28.
87.
87.
55.
55. To masu kallonmu da sauraronmu, kuna tare da Ikilima wadda muka kawo muku bayaninta. Yanzu Allah ya taimaka za ta auri wanda take so, kuma tana da matsala ta rashin kayan ɗaki inda za a yi wannan auren. Muna kira ga al'ummar musulmi da na duniya baki ɗaya su taimaki wannan baiwar Allah da kayan ɗaki ko kuma abin sayan kayan ɗaki. Muna godiya ƙwarai da gaske. Kowace irin godiya za ki yi ga hukumar Human Rights?
Gaskiya kusan in ce Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya ba su abin da suke so duniya da lahira. Mu ma Allah ya sa mu gama da iyayenmu lahiya.
To mun gode ƙwarai da gaske.